Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ahmad Sani, mai gabatarwa a cikin shirin naku mai suna Kujerar Siyasa, wanda a yau muke tare da babban baƙonmu domin tattaunawa akan siyasa. Amma kafin mu shiga cikin shirin, ku jira mu, za mu je mu dawo ba da jimawa ba. Barkanmu da dawowa a cikin wannan shirin namu mai suna Kujerar Siyasa. Amma kafin mu shiga cikin shirin, babban baƙonmu, masu kallon mu suna so ka musu taƙaitaccen bayani akan kai wane ne.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda aka buƙaci cewa ni gabatar da sunana na ni wane ne, sunana Honorable Sama'ila Garba Anka, wanda kowa ya sani ni sananne ne, ɗan siyasa nake gwargwado, wanda mun taka rawar gani gidan siyasa, kuma har gobe har jibi da mu ake yi insha Allah.
Masha Allah, masu kallon mu, kun ji baƙon da yake zaune wannan gida mai albarka ya yi bayani dangane da shi, sai kuma za mu soma a cikin shirin namu. Babban baƙonmu, wace siyasa kake?
Ina siyasar PDP.
PDP. Babban baƙon da muke tare da shi a yanzu siyasar shi PDP. A cikin PDP, duk da cewa ku ne da gwamnati yanzu, amma wane irin ci gaba ne kake ganin wannan gwamnati ta kawo ma jihar Zamfara, duk da muna da abubuwa da dama da ya ci a ce a jihar Zamfara ta same shi? Muna da ilimi, tsaro, amma dai bari mu fara daga tsaro. Wane irin gudunmawa wannan gwamnati ta kawo ma al'ummarta game da tsaro?
Masha Allah. To, kamar yadda aka buƙace ni da ainihin bayani na ci gaban da aka samu game da harkar tsaro, kowa ya sani jihar Zamfara lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya nuna mana canjin gwamnati, kowa ya san da cewa abu ne wanda muna fama da shi. Sannan duk gwamnatin da za ta zowa kusan in tana neman, ana neman yaƙin zaɓe, kusan shi ne abin da aka fara azawa kan gaba domin jawo ra'ayin talakawa. So alhamdulillahi, mun san da cewa mai girma Dauda Lawal Dare yana namijin ƙoƙari na ganin cewa an samu tsaro a jihar Zamfara. Example, ga lokacin da mai girma Dauda Lawal Dare Allah ya ba shi gwamnan jihar Zamfara, ta harkar tsaro ya yi ƙoƙarin kowace local government ya ɗauki ainihin 'yan local government ɗin nan invigilated, it means invigilated, waɗanda su ne za su yi aiki ba dare ba rana na ganin cewa an daƙushe irin abubuwan da ke faruwa dangane da 'yan ta'addan daji. Wanda kowa ya san mai girma gwamna ya bai da motoci, ya bai da mashina, sannan ya sayo makamai masu sulke waɗanda sun rinjayi na ainihin waɗannan 'yan ta'addan daji ɗin nan. Wanda idan ka diba ko wanga ɗai wani abu ne wanda za mu ce lallai mai girma gwamna ya yi namijin ƙoƙari, kuma har gobe har jibi. Yau an yi lokacin da mu nan Anka da ƙarfe 5 ta yi hannunka gaba yake, amma ga yanzu gwargwado alhamdulillahi an samu gwargwadon gudunmawa daga mai girma gwamna kuma da ainihin shi kanshi mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar mulki, wanda mun ga irin ƙoƙarin da yake yi tun daga ainihin Mopol har 'yan Maiduguri da aka ɗauko, har su kansu sojoji, muna ganin irin gudunmawar da ya kai, wanda duk wata hanya wadda za a iya cewa ga ta hanya ce waɗanda mutanen nan ke shigowa, mun ga an sanya jami'an tsaro, kuma jami'an tsaron nan suna ƙoƙari 100%.
To masu kallon mu, kun ji yadda muka tattauna akan sha'ani na tsaro na jihar Zamfara da ma Anka Local Government baki ɗaya. Sai kuma inda za mu taɓo maganar ma'aikata. Dauda ya ɗauki ma'aikata kuma ya ƙara albashi. To amma an cire wasu, wasu suna kuka da cewa an cire su aiki.
To alhamdulillahi, waton magana ta ma'aikata, mai girma gwamna irin halin da ya tarar da jihar Zamfara ga yau, da Allah bai sa iri nai ne ba, da ba mu san inda ma ma'aikacin jihar Zamfara zai koma ba, ko ba mu ma san wane yanayi zai faɗawa ba. Sanin kowa ne ga lokacin da mai girma gwamna ya amshi kujerar mulkin jihar Zamfara, Ya tarar da wata 3 ma ma'aikata suna neman a biya su albashi babu shi. Mai girma gwamna ya tarar da ɗimbin bashishshuka cikin wannan gwamnati, wanda ga lokacin kowa ya sani akwai gwamnonin da suka gabata ana kai masu fayil na ƙarin albashi jihar Zamfara, amma ma'aikatan jihar Zamfara ba za su samu, ba su samu, domin kai tsaye suke kokewa cewa su ba su da wani hanya ne akwai ga jihar Zamfara wanda za a iya cewa a ƙara ma ma'aikatan jihar Zamfara albashi. Wanda kowa ya sani ko da mai girma gwamna ya hau, kacakam akwai wata 3 ma'aikata suna bin albashi. Sannan kamar yadda kuka tambaye ni na mai girma gwamna ya ɗauki ma'aikata kuma ana complain na ya hidda wasu aiki. Eh, to lalle maganar hitar da wasu aiki, mai girma gwamna ya hitar da aiki bai hitar ba. Domin abin da ya sa yanzu maganar da aka yi suna nan ana ga lokacin da aka zo verification, kowa ya sani mai girma gwamna ya sa kwamiti na 'yan verification.
Verification da an kai kwanaki.
Wanda aka yi kwanaki, alhamdulillah. Kamun mai girma gwamna ya bai da approve na a amshi ainihin verification committee ɗin nan su submitting verification, kowa ya sani mai girma gwamna ya ce duk inda wata matsala take ta ma'aikaci a gyara ta kamun a yi submitting wannan takardu. So ga lokacin da aka yi submitting, duk wanda ya samu matsala
Yanzu kenan dai kana nufin duk wanda ya tsinci kanshi bai ga albashi ba, yana dubin cewa an cire shi daga laihi ne.
Gaskiya daga
na bai je ya ƙara duba takardun shi ba.
Gaskiya daga laihin shi ne. Kuma har gobe mai girma gwamna ya yi magana cewa duk lokacin da aka ƙara bincike a kanka aka gano gaskiyarka, to insha Allahu za a saka ma albashinka. Wanda watan gama da ya wuce akwai ɗaiɗaikun mutane waɗanda wani wata 9, wani wata 8, wani shekara guda ma duk an sako musu albashinsu.
To jama'a masu sauraron mu, kun ji mun yi magana daga tsaro, kuma mun yi magana akan ma'aikata, sai kuma ilimi. To ilimi, wani ci gaba aka samu a jihar Zamfara zuwa wannan gwamnati?
To alhamdulillahi, duk dai magana ce guda. Ilimi kowa ya san da cewa shi ne ƙashin goyon bayan al'umma. To idan muka yi magana akan ilimi, kowa ya sani ko da mai girma Dr. Dauda Lawal Dare ya hau kujerar gwamnan jihar Zamfara, akwai 'yan makarantarmu kacakam scholarship wanda shekara wa shekaru ma ba a biya su ba. Wanda a yau mun san da cewa ana biyan scholarship jihar Zamfara. Sannan idan ka dawo wajen WAEC da NECO, su ma shekara da shekaru, wani ma ya kusan shekara nawa da ƙara makaranta, kusan shekara 5, shekara 2, shekara 3, wani bai ma san ina result ɗinsu yake ba. Amma mai girma gwamna yana zuwa yana hawa duk wa'innan wannan abin gan NECO da WAEC ya biya su.
Gaba ɗaya jihar
Gaba ɗaya jihar Zamfara ya biya. Sannan yanzu idan ka diba makarantunmu tun daga primary school har secondary school har tertiaries, za ka ga cewa ana nan ana renovation nasu. Wanda yanzu idan ka je ZACAS ka shiga cikin Akwai waɗanda an gama su, sannan akwai waɗanda ma yanzu ana kan yin su.
Akwai wa'inda aka gama yanzu kuma ana
Wanda duk abin da za ka iya baiwa na goyon baya kamun ka je ko ina, ya kamata a ce shin ya ka gina malamai ko kuma ya ka gina waɗanda ke karatu. Wanda mun san da cewa mai girma gwamna yana iyakan namijin ƙoƙarin na ganin cewa ya tallafa a kan tahiyar ilimi jihar Zamfara.
To kuma sai wasu suna cewa wai idan an baka da scholarship kawai ɗiyan masu kuɗi ɗaya ne aka ɗauka ana biya ba, ga ɗiyan talakawa da ba su da ƙarfin kai ɗiyansu makaranta ba su aka ɗauka ba. Me za ka ce dangane da wannan?
To wannan magana kuma magana ce, ka san shi wanda ke da hassada ga rayuwa tai, to har gobe duk yanda ka yi ba zai gani ba. Yanzu maganar da kake tambaya ta shekaran jiya, shekaran jiya kwata-kwata ba a yi sati ɗaya ba. Ina cikin waɗanda aka gayyata zuwa a local government, wanda mai girma gwamna ya biya ma ɗalibai waɗanda suka ƙare primary school karatu zuwa ainihin FGCs.
FGC Anka.
Akwai FGC Anka, akwai FGC Gusau, akwai FGC Sokoto. Abun sha'awa, nan Anka local government Wa'innan yaran mun samu yaro 44 wa'inda gaba ɗayansu wallahi daga wanda uba nai ke turin baro sai wanda uba nai ke gadi. Babu wani wanda kake iya tunanin ai wanga yana iya ɗaukar ɗa nai.
Kenan dai masu yin wanga magana 'yan adawa ne
A gaskiya adawa ce, kuma ka san ita adawa mugun ciwo ce.
To, dangane da sha'ani na lahiya, irin asibitota, wani irin ƙoƙari wannan gwamnati ta kawo a cikin jihar Zamfara?
To, masha Allahu, duk dai kusan magana guda ce. Ita ma kanta maganar lafiya muna da abubuwan da za mu iya faɗi waɗanda mai girma gwamna ya gabatar ko ya yi. Yanzu idan ka zo nan General Hospital Anka, kai da kanka idan ka shiga General Hospital Anka, domin addinance ma, addinance ita tsafta tana cikin rukunai na addini na Musulunci ma a taƙaice. Domin idan babu tsafta, to maganar duk wani abu da za ka iya yi na rayuwa, to ba za ka ji daɗin yin shi ba. Yau idan ka shiga cikin General Hospital Anka, kai kanka ka san da cewa an taimaki al'ummar garin Anka. Domin an tsaftace, an gina ta, an raya ta, duk wasu department da ba mu da can waɗanda za ka iya tarar da lab da wane ne da wane ne duk wuri guda. Amma yau idan ka je lab ɗin Anka kawai na asibitin Anka, wani abu ne wanda za ka tabbatar da cewa mai girma gwamna ya taimaki al'ummar Anka ta gehen lafiya. Kuma muna da rural centers na ainihin waɗanda ke cikin ƙauyuka. Su kansu mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar mulki na Anka babu watan da bai raba magani zuwa ga ainihin waɗannan asibitoci na karkara.
Na cikin ƙauyukan zagayen Anka.
Na cikin ƙauyuka. Tabbas.
To, garin Anka ɗaya ne wannan ko jihar Zamfara gabaki ɗaya?
Jihar Zamfara gabaki ɗaya idan ka je za ka tarar da in dai magana ce ta lafiya, gwargwado alhamdulillahi mai girma gwamna yana iyakar wayan shi, kuma abu ne wanda ba wai ana labari ba, za a gane shi a zahiri.
To, masha Allahu, masu sauraron mu, za mu je mu dawo nan ba da jimawa ba, ku jira mu. Sai kuma maganar da suka shafi ayyukan yau da kullum.
To, masha Allahu, ka ga idan aka yi maganar ayyukan yau da kullum, magana ce ta idan aka ce shugaba gaya, to kusan ya ƙunshi duk wani wanda yake mulkin shi. Kasancewar mun san da cewa yau mu garin Anka Local Government sai san barka. Yanzu idan ka zo Emirate Council ta Anka, masha Allahu, mai girma gwamna ya taka rawar gani kuma ya yi abun da mu yanzu mu yake bi bashi, ba shi ke bin bashi ba. Mu yake bi bashi, ba mu ka bin shi bashi ba. Saboda kowa shiga Emirate Council ta Anka, wallahi ya tabbatar da cewa mai girma gwamna ƙuri'un da mun ka fara, domin duk jihar Zamfara babu wanda na fara kai ma mai girma gwamna ƙuri'a in ba Anka Local Government ba. To kuma haka mai girma gwamna ya nuna mana da cewa lalle mun ba shi goyon baya, domin ga ya nan yana saka mana da ayyuka waɗanda ya kamata. Idan muka hito gidan Emir, za mu dawo General Hospital, wanda duk yana cikin abubuwan da kuka yi mun tambaya a gehen lahiya. Idan muka hito nan kuma akwai titi wanda yanzu hakan ga ganin shi nan an ɗaura shi daga cikin garin Anka zuwa Abare, wanda shi kanshi titin nan gashi nan ya yi nisa kuma kan aikin aka yi. Kuma idan aka dawo lamarin karatu, sha'anin ilimi, muna gani ga sunan shi kanshi mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Anka, akwai yaran da kacakam ya ɗauka zuwa FGC Anka waɗanda yana ɗaukar nauyin karatunsu yanzu haka. Sannan secondary school da kuma higher institution waɗanda ke gare mu nan, mai girma katukan Anka, ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Anka, akwai waɗanda ya ɗauki nauyinsu, waɗanda ma bana akwai waɗanda aka yaye, kuma bana ɗin ma ya ƙara ɗaukar nauyin wasu. Waɗanda ka ga ga lamarin sha'anin yau da kullum, a gaskiya bisa ga tsakani da Allah, tun daga mai girma His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, gwamnan jihar Zamfara, har zuwa ga executive chairman namu Honorable Bashar Musa Anka, kusan in ce ma alhamdulillahi, alhamdulillahi.
To, masha Allahu, daga nan sai kuma maganar an ce Dauda da waɗanda na yi siyasar PDP a garin Anka, ko kuma in ce Zamfara gaba ɗaya, ana cewa Sun tura mota ne ta tashi da hayaƙi, kamar yanzu da an ka kai gwamnatin ba su ka ci amfaninta ba, an mai da su gehe, ba da su aka tahiya ba. Me za ka ce dangane da wannan maganar da mutane ke yi?
To alhamdulillahi, idan ka diba mai girma gwamna lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi mulki, ya yi amfani da damar duk wanda a jihar Zamfara kowa nashi ne. Ga sanin al'ada ta siyasa, ni tun inda ni hito, domin ba PDP na fara ba. Tun jam'iyyar APC ta dawo ANPP har ta dawo AP, ta dawo tun ANPP ta dawo ANP, tun APC ta dawo
ANPP, APC.
Yawwa, har ta dawo APC, sannan na baro ta na dawo jam'iyyar PDP. Idan gwamnati ta amsa ga wata gwamnati, to tana amfani da wannan damar, in darakta kake na local government, in wani sakatare kake, in waye kake, tana canzawa ta ɗauko ainihin waɗanda a 'yan gwagwarmaya waɗanda suka yi jam'iyyar nan sai ta yi Replacement da su.
tare har an ka kai wannan matsayi. Kenan sai ta cire wa'yanda ta cimma ta sa nata.
Sai ta sa nata. To amma mai girma gwamna ya ce a'a, duk wanda a jihar Zamfara nashi ne bai ɗaya. Bai ɗauki wannan adawar ba.
Kenan shi bai cire su ba, ya bar su.
Babu wanda aka cire, ya bar kowa da kujerar shi. Wanda kuma 'yan siyasa mun sani ana yin SA, ana yin SSA, ana yin sauransu. Waɗanda duk hanyoyi ne na taimaka ma waɗanda har 'yan siyasa aka yi jam'iyya da su.
Aka yi jam'iyya tare.
To, mai girma gwamna, kusan in ka diba ai babu gidan da babu SA yanzu.
Kamar?
Dalilin da yasa nace ma ba gidan da ba SA. Yanzu ko da muka zo jihar Zamfara, kana ansa albashi ₦7,000, 8,000. Amma yau ga ka kana amsa albashi ₦70,000, 60,000 da wani abu.
Shi ne SA ɗin.
Ka fahimce ni? Yanzu gwamnatin da ta wuce ta ɗauki kusan SA kusan 10,000, wasu su ce 5,000. Tana ɗebo ₦60,000, 120,000 tana payment ɗin mutanen nan. Amma kuma ga ma'aikatanta tana biyan su albashi ₦8,000, ₦7,000. Sannan za a iya kai ga wata 3, wata 2 har fiye ba ta biya su ba. Yau wanda can dore yana ainihin ana payment ɗin shi 7,000, 8,000, yau idan ka diba ana biya ne 70,000, 60,000. In ka diba can, in yana iya sayan buhun dawa guda, to yanzu yana iya sayan buhun dawa huɗu. Da a ce mai girma gwamna ya kwashe kuɗi ya iza ma 'yan siyasa sun tai sun yi ta hidimominsu, kuma duk da wanga maganganun da ake yi, 'yan adawa ne ke wa'annan maganganu. Mu da ke ciki, mu da ke ciki, mu mun san godiyar Allah da muke yi na ganin Allah ya nuna mana mun yi zaɓe, kuma zaɓen ya zama alkhairi ga al'umma.
Kana ganin adawa ne kenan.
Wanda yau idan ka diba, mai girma gwamna ya aurar da ɗiyan talakawa, ɗiyan marayi, waɗanda ba mu taɓa samun wanga abun da ya yi jihar Zamfara, ba mu taɓa samun shugabannin da na yi haka nan ba.
Aurar da waɗanda ba su da abin yi
Aurar da waɗanda ba su da abin yi, ɗiyan marayi, waɗanda yau wallahi akwai yarinyar da ana ma batun a fara yi mata bara don ana son a wankar da ita ba abun nan, amma yau tana nan ɗakinta da ita da mijinta. Mai girma gwamna an je an yi biki, an kawo musu kaya na ji da gani, an yi sadaki ₦200,000. Bayan sadaki ₦200,000 kuma mijin aka ɗauki ₦50,000 aka bashi. Abu dai na farin ciki na murna.
To masha Allah, masu sauraron mu, duka duka wannan tambayar da za mu mishi ta ƙarshe ita a nan ne za mu kawo ƙarshen wannan zama, sai kuma in wani sati Allah ya kawo mu. Sai kuma daga sama ana ta jin raɗe-raɗi wai za ka yi wanka. Shin da gaske ne za ka yi wanka ka koma APC ko PDP, ko ya magana take?
To gaskiya wannan magana ba magana ce mai tasiri ba, kuma ba magana ce wadda ya kamata al'ummar garin Anka ko kuma in ce al'ummar da ke ji su yi amfani da ita ba. Kowa dai ya san kowa Sama'ila Garba gwargwado. Ni ba ina irin wannan siyasa ta shirme ba, domin duk wanda ka ga na juya na ce shi nake da ra'ayi, to na san muhimmancin shi ko na san gudunmawar da ya bai zuwa ga al'umma. Ba wai ina siyasar a ɗauki kuɗi a bani ba, ba ita ba ce. Shi wanga gwamnan da ya gabata, an yi lokacin da yana gwamna aka kawo waya in yi magana da shi don ana son ra'ayina na in dawo zuwa jam'iyyar APC in bar PDP, na ce a'a, bani da lokacin shi. To don hakan ga Duk wani abu da wani ke tunanin wai idan na je wata jam'iyya za a ɗauka a bani, haka da nake alhamdulillahi. Domin mai girma gwamna ina daga cikin waɗanda ya yankan ma fixed abin ga salary wanda ake bani na ₦74,000 each every month. To idan yau na ce shin zan juya zuwa wata jam'iyya, mene ne nake nema? Sannan duk abin da za ni taya can abin in rabona ne nan, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ban shi. Don haka ba ni da wani kwaɗayin cewa wai ai bari in koma wani wuri don tunanin A gaskiya 'yan adawa ne kuma Gaskiya shi ne, kuma ka san da sanin mahimmancin idan mutum ya zo ga wuri, ƙila ana tunanin akwai wani abu da zai iya taka rawa a kan shi.
Kenan dai duk dai 'yan adawa ne jita-jita cewa za ka bar PDP ka koma APC.
Wanda wannan a gaskiya akwai wata hira da aka yi da ni.
Mu dai kenan dai kana nan zaman ka cikin PDP ka.
A ina nan daren dandam.
To masha Allah.
Wanda kuma sai abin da ya kwance ma buzu naɗi ne. Duk wani gudunmawa da za ni iya baiwa, ina nan gwargwado ina yi. Insha Allahu.
To masha Allah, masu kallon mu ko kuma in ce masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan hira tare da babban baƙon mu, sai kuma wani sati in Allah ya gwada mana mun ɗauki wani.